Inna Allah astafaki wa haraki min masisar rijali. Haƙiƙa Ubangiji ya zaɓe ki, waɗa haraki ya tsarkake ki min masisar rijali, daga shafan mazaje, babu wani namiji da ya taɓa taɓa ki. Wasɗafaki, kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsarkake ki ala nisa'il alamina, akan matan zamaninki, ai ahli zamaniki. Wato shi yasa nan wajen ya ce shi al-mufassir Shehu Suyuti yake cewa ma'ana ala nisa'il alamina ai ahli zamaniki, wato Ubangiji ya fifita ta, ya zaɓe ta akan matan zamaninta, saboda duba da wasu nususin na shari'a ko yawa, kamar da ya tabbata a cikin hadisi. Kaga ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kamula minan nisa'i, kamula minan rijali kasirun walan yakmul minan nisa'i illa Asiyatu wa Maryam. Yace daga cikin mataye, daga cikin mazaji akwai wanda suka yi mukamin kamala da yawa, amma a mataye ko wanda suka kai mukamin kamala sai ko Maryamu da ita Asiyatu ta Fir'auna. Kuma can kaga a cikin hadisi ingantacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Fadimatu sayyidatu nisa'i ahlil janna. Ita sayyida Fadima ita ce shugaban matan aljanna gabaki ɗaya. Ai aljanna akwai Maryamu, akwai Hadijatu, kowa ma akwai shi a cikin aljanna. To kaga sai ta nan malamai suka cewa ita Fadima ai ta fifita kowa. Kuma kasancewar abin da Imam Maliku ya faɗa yake cewa shi ni ba zan fifita wani abu akan tsokar annabi ba. Haka ma da aka tambayi Maulanmu Shehu Tijani, shi ma abin da ya faɗa yake ya ce babu wata wadda za a kwatanta sai da Fadima, saboda ita ce wadda manzo Allah ya ce Fadimatu bad'atin minni, ita sai da Fadima jikin annabi ce. To shi sa ni kuma nake cewa ba ma matan ba, har mazan ma ina kamata, ai ba za a samu ba. To malam jikin annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am, muje.